Shine Sheikh Muhammad Abdullahi Ibrahim, wadda shine kwamandan Hizba tsawon shekaru da ake ta ƙoƙarin kiyaye shari'ar Musulunci a wannan ƙaramar hukuma, kuma limamin masallacin Juma'a na GRA nan kusa da gidan Sanata Bulkachuwa, kuma shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Katagum JIBWIS, jihar Bauchi. Taken nasihar da malam zai mana a yau shine: shin akwai maita a Musulunci? Shine taken wa'azinmu na yau. Shin akwai maita a Musulunci? Dalilin da ya sa muka zaɓi wannan maudu'in shine Allah ya kawo mu wani zamani, yau an shekara kusan 41 zuwa da biyu ana kira akan tauhidi. Izala ta shiga lungu da ƙauye, ana ta kiran mutane, tun ana duka, ana jifa, ana ƙwatan mata, ana raba aure, har aka zo aka gane gaskiyar lamarin nan, ana kira ne zuwa ga kaɗaita Allah guda ɗaya. A yau sai Allah ya jarrabe mu da wata jarabawa wadda kowa yake tsoron yin magana a kanta. Damuwarmu shine abin da yake faruwa yau a garin Azare, tsananinsa da muninsa ya fi na 'yan Boko Haram da suka zo suna harbe manya ɗaiɗai a ƙofar gidansu a cikin garin nan. Halin da ake cikin, muninsa a yanzu wallahi ya fi wancan. Saboda wancan mutum ne aka kashe, jininsa yana wuyan wanda ya kashe shi, shi ya ɗau alhaki. Yau kuma an zo ana ƙwace imanin mutane, wanda aka fi renawa kuma ku ne iyaye mata. Mu kuma damuwarmu shine yadda muke kwaɗayin mu shiga aljanna, so muke kar mu bar kowace a baya, sai an wuce gaba ɗaya. Allah ya aminta mana. So da haka an zo da wani salo, ana raba maita a cikin gari. Mutane suna tsoron su yi magana, saboda in kai za a ce wai kai ma maye ne. To a faɗa. Don haka mutane suna ta zuwa ana jingina musu wannan abin, ana raba su da Allah, ana sa musu shakku. Wani ya biya kuɗi tsugugu a ɓoye mar kurwarsa yadda ba za a iya kama shi ba, saboda ƙarya da munafurci. Sannan ba wanda aka rena, yana mana zafi. Mata ku aka fi renawa. Kowane mai maganin gargajiya in ya zo da mai ruƙuya da zai je ta sanarwa a gidan rediyo, ku ne target ɗin, ku ne in kuka ɓata rai kuka murɗa ɗan kwali, sai ya nemo ko iya albashin ne ya miƙa a je gidan magani. In ba haka ba za a zauna lafiya ba. Sadaka so muke yi ku shiga aljanna, so muke yi tarbiyyar mu, mu mazan da 'ya'yan, in ku kuka zama ala siratin mustaqim, da mu da 'ya'yan duk hankalinmu ya kwanta. Idan kuka karkace ko, wallahi kowa ya shiga uku. Da haka dole mu tara abu mu aka rabu kallon. Da haka za mu ji bayani daga wurin malam, shin akwai maita a Musulunci? Allah mana jagora, ya buɗa wa malam hasken da zai mana bayanin da za mu gamsu, mu ƙaru da hujjoji, kuma mu ma Allah ya buɗa mana zukatanmu ya samu wurin shiga da aiki da shi, kuma da ganar da wanda bai samu zuwa ba. Da fatan za a ba mu haɗin kai. Na ga ɗaya a gaba tana surutu, ta sa an sun sa ta a tsakiya da wasu ma ɗan baya. Don Allah kan ne pointing ɗin mutum, a ji mu a gaban malam. Yawwa. Karamukallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ko yabo na ciki don buɗe ta.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga fiyayyen halitta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu cikin wannan makaranta mai albarka ta Kiskadi a wannan safiya ta 30 ga watan Rabi'u Thani, kamar yadda shi mudir ya ambata. Yau 30 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443. Kuma wannan safiya, kamar yadda aka ambata, ta dace da 5 ga watan 12, miladiya ta aihuwar Nabi Isa bin Maryam alaihi salam, kamar yadda ake ambatawa, shekara ta 2021. Kamar yadda aka ji daga bakin shi mudiri na wannan makaranta cewar abin da ya haɗa mu a wannan bigire a cikin wannan makaranta shine mu yi wa junanmu nasiha, mu ja hankalin junanmu dangane da waɗannan abubuwa da malam ya ambata, wanda dukkan ku ba baƙinsu ba ne, dangane da abin da ke faruwa a duniyar yau, musamman a cikin wannan gari namu mai albarka, garin Azare. Lallai na sani cikin bayanin shi alkali ya ambaci cewar wannan masifa, wannan bala'i da yake faruwa ya fi na 'yan Boko Haram da suke kashe mutane ko su ƙona musu gidaje ko su raunana su ko su fasa musu shaguna da makamantansu. Lallai na sani za a samu da yawa za su ga to wannan abun da ba a taɓa kowa ba, ba a daki kowa ba, ba a shafi kowa ba, me yake da alaƙa da irin waccan masifa da za a zo a samu gari guda a lalata, a samu dukiya mai tarin yawa a lalata? To wannan ga wanda ya fahimci me ake nufi tauhidi, menene kuma asalin abin da ake nufi da aƙida, ya san wannan matsalar ta waccar. Shi yasa aka ga to lallai a yau da za a gabatar da wannan hutu, malam ya ce a samu lokaci wanda muke zaune a nan gaba ɗaya mu gabatar da nasiha wa junanmu gaba ɗayanmu, musamman ga ku iyayenmu mata, saboda kamar yadda malam ya faɗa, ku ne zaƙin gangar masu waɗannan ayyuka, ku ne guguwar iskar da take ɗauko mutanen da suke zuwa gurin masu irin waɗannan ayyuka, ku ne matallafa na masu irin waɗannan ayyuka. Ashe idan ku kuka gane haƙiƙanin wannan al'amari, kuna haɗuwa a gurare da dama, kukan haɗu a wuraren biki ko a wuraren barkatu na aihuwa ko a wuraren ta'aziyya, ashe kuma za ku fahimtar da 'yan uwanku mata sharri da bala'i da ke ƙarƙashin wannan abun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bar duniyan nan ba sai da yayi wa tauhidi shinge, ya tsare tauhidi daga duk wata hanya da za ta sadar da shirka zuwa gare shi. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya yi wa tauhidi gata, kamar da yadda yanzu kika ga makarantar nan ba za ka shigo ta ba sai ta wannan ƙofar. Duk in an rufe, wanda ya shigo an san baƙo ya shigo. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tauhidi, ya masa shinge, ya tsare shi daga duk wata hanya da za a sadar da shirka zuwa gare shi. Da haka sai aka ga to lalle ya kamata a duba a gani dangane da nassoshi na shari'ar musulunci, Alƙur'ani da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganu na malamai magabata, shin wannan abu da ake kira maita akwai ta a cikin wannan addini? Musulunci ya yarda cewar akwai wani abu maita? Musamman Idan ka dubi, ba ma jahilai wayanda suke amfani da tsubbu ko makamantansu ba, a'a, yau an samu hanyoyi mutane suke amfani da su ta addinin, wasu ma na nassoshin addinin, sai su yi musu fassara da za ta dace wa bukatun kansu. Idan ka dubi ko irin masu yin Islamic medicine, za ka ji su a gidajen rediyo ana tallan su ko suna tallan kansu, kuma suna nuna wa'annan abubuwa gaskiya ne, suna ma kafa dogaro da wasu hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su fassara waɗannan abubuwa da sunan maita. Mathalan, akwai sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Sa'idu bin Jubair, wanda hadisi ne a cikin Muslim, kuma Muhammad bin Abdulwahab ya kawo shi a cikin Kitabut Tauhid. Wata rana yana zaune da wasu tabi'ai, sai yake tambayan su, waye daga cikin ku jiya ya ga wani tauraro wanda ya faɗi yana mai haske? Ɗaya daga cikinsu sai ya ce ni ne. Sai ce, amma inni lam akun fi salatin, amma ni ba na kasance ina cikin sallah ba, kamar yadda hadisi ne sananne a wurinku. Ya ce ba wai ina sallar dare ba ne, walakin ni ludiktu, sai dai ni kunama ce ta harbe ni. Sai ya bar wancan abin da yake so ya ɗora su a kai, sai ce kunama ta cije ka kuma? To da kunama ta cije ka, me ka aikata da ta cije ka? Ƙala, sai ce irtaqaitu, tofi nayi. Sai ce tofi kuma? Fama hamalaka ala zalik, me ya sanya ka kai wannan abun? Sai ce hadithun haddathanahu Sha'abiyu, ai wani hadisi ne da Sha'abi ya sanar da mu. Kale sai ce wa ma haddathakum, to me ya ga muku? Kale ce haddathana an Buraidata, an waye, an waye, an waye, har ya je cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ruqya, babu ruqya ingantacciya wanda shari'a ta yadda da ita, illa min ainin aw huma, sai dan kambun baka, ko kuma ka ce masa mugun idanu, ko kuma dafi. To wannan al'ain sai ya zamanto irin waɗannan mutanen suna amfani da su, suna cewa ai ana nufin a nan maita ne. To Allah ya tabbake mu wannan addini, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suka karanci Alƙur'ani daga wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya ce mun kasance muna karantar Alƙur'ani a wurin manzan Allah, muna karantar al'ilmu wal amalu ma'an, muna karɓar karatu da aiki tare. Har yake cewa la natajawazu ashra ayatin, ba ma wuce ayoyi 10, hatta na'lamu ma fiha, sai mun san abin da ke cikin waɗannan ayoyin, min al-ilmi wal amal, na ilimi da kuma aiki. Haka kuma dukkan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya kai waɗannan sahabban sanin fassara ko ma'anar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka shi yasa a maganar tamu, duk da cewa lokacin mu takaitacce ne, shi yasa za mu kasa maganganun namu gida biyar. Na ɗaya, me al'ain? Wannan abubuwa da wa'annan malama ko wannan kalmar da wa'annan mutane masu irin wannan bokanci ko irin Islamic medicine da sauransu suke amfani da ita da sunan maita, shin a shari'a haƙiƙaninta abin da take nufi maita ne? Sannan wannan al'ain ɗin ta yaya yake faruwa? Ta yaya yake aukuwa? Shin mu mutane muna da tasiri? Ni Muhammad Abdullahi ina da tasirin na mai da kaina, na mai da idona ko bakina ya zamanto yana da wannan abun da yake da tasiri akan wani? Na biyu, shin wannan abun yana iya tasirantuwa ba tare da izini ko ƙaddara ko rubutawa na Ubangiji ba? Na huɗu, shin wannan abun a musulunce yana da hanyar da in ya faru manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana iya warware shi ko ana iya samun mafita a kansa? Na biyar, shin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wasu abubuwa wanda za mu nemi kariya, wanda za mu kare kanmu min al'ain? Wannan dangane da abin da ya shafi al'ain kenan. Sannan sai mu magana akan ita kuma maita. Shin maita Menene, tana da wani gurbi a shari'a? Sannan meye bambancin abinda mutane suke kira a yau al'ain, a bambancin al'ain da kuma abinda mutane suke kira a yau maita? Shin akwai wani a cikin ɗan adam ko mala'iku ko annabawa ko aljani da yake da tasiri akan waɗannan ruhi guda biyu da ɗan adam yake tare da su, nafsu tayiz da kuma a ruhu tamiz da kuma ruhun nafs? Shin ɗan adam ko aljani ko mala'ika yana da tasiri a kansu bayan Allah? To waɗannan abubuwa su ne abubuwan da ya kamata mu dube su. Na farko dai, abinda shari'a ta ƙirƙira al'ain, maluma sun yi maganganu da dama cewar lallai da gaske ne musulunci ya san wani al'amari da ake kiransa ainun ko kuma al'ain in ka masa ma'arifa. Cewar Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya faɗi ma'anar al'ain, cewar al'ain wani abu ne da yake tasowa daga baki ko idan wanda Allah ya ƙaddari wani abu a wannan bakin nasa ko idan nasa. Idan wani abu ya burge shi, ko wani abu ya bashi mamaki, ko wani abu ya ƙawatar da shi, idan ya ambaci wani abu akan wannan abun, to mummunan abu yana iya samun abun. Mun gane al'ain, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin Fathul Bari, shine wani abu da yake tasowa daga idanu ko baki na wanda Allah ya kaddara yana da wannan abun, wanda maluma suka ce shi ma wanda yake da abun ba zai iya sanin yana da shi ba, kamar yadda za mu kawo misalai yadda ya faru hatta a tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan mutumin ya ga abin, sai abin ya burge shi, ko sai abin ya bashi mamaki, ko sai abin ya ƙawatar da shi, sai ya faɗi wata magana akan wannan abun, to wani mummunan abu yana iya samun wannan abun. Kamar a ce wannan kuma bai ta'allaka sai ga mutum kaɗai ba. Kamar a ce ki sayi wani abu ko TV, sai kika ajiye shi a ɗakin ki, sai wata ta shigo ta ce, "Kai, amma plasma nan naki ya burge ni, kai, ya mun sha'awa." Wannan abun da ta faɗa, to yana addararu, wata cutarwa tana iya samun wannan tibin, ko ya faɗo ya fashe, ko wani a kawo NEPA ya ƙone, ko wani abu mummuna ya same shi. Wannan ana kiransa al'ain. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa da yana maganar, ya kawo aya da yake maganar lallai mu gane akwai al'ain kuma shari'a ta yarda da shi. Ya yi magana akan da yana fassara wannan aya da take cikin Suratu Yusuf. Mun sani Annabi Yusuf alaihi salam, babansa Annabi Yaqub, yayin da aka rasa shi har ya tafi, dogon abu ne wanda har ya je zauna a Misra, wanda Annabi Yusuf ya ce wa 'ya'yansa, "Ku tafi ku je ku yi bincike akan ɗan uwanku Yusufa." Suka je suka dawo da abin da ya faru. Da za su koma, sai ya ce musu, "Ya bani, ya ku 'ya'yana, la tadkhulu min babin wahidin. In za ku shiga garin Misra, kada ku shiga ta ƙofa ɗaya, amma ku shiga min abawabin mutafarriqa, daga ƙofofi daban-daban." Amma shi da kansa sai ya ce, "Wa ma ugni ankum minallahi min shay." Ba zan iya wadatar da ku da komi daga Allah ba. In Allah ya kaddari akwai wani abu da zai same ku, ba zan iya wadatar da ku da komai daga wurin Allah ba. Inil hukmu illa lillahi. Hukunci, kaddarawa, hukunta mummunan abu ya same ka, ko alkhairi ya same ka, ko wani sharri ya same ka, baya zuwa daga wurin wani sai a wurin Allah subhanahu wataala. Sai ya ce, "Alaihi tawakkaltu." A gare shi na dogara, kuma a gare shi dukkan masu dogara suke dogara. To anan sai Ibn Hajar ya ce shi Annabi Yaqub da zai tura 'ya'yansa, 'ya'yan Annabi Yaqub Kamar yadda muka ji labarin yadda Yusufa yake, mutum ne wanda Allah ya masa kyau, Allah ya masa halitta. Wannan kyau nasa Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara duk wanda ya gan shi sai ya ƙara ganinsa. To ‘yan uwan nan na Yusufa haka suke, sai dai kyansu da kwarjininsu da haskensu bai kai na Annabi Yusuf alaihi salam ba. Sai uban ya ce in za su shiga cikin garin, kada su shiga ta ƙofa ɗaya. In wannan ya shiga ta ƙofa daban, wancan ya shiga ta ƙofa daban, wancan ya shiga ta ƙofa daban, ba za a samu idon mutane a kansu ba. Amma idan su 12 kyawawan mutane, fararen mutane masu kwarjini, sai suka nufo gari, su 12 suka shigo ta ƙofa ɗaya, to za a samu al'ain, ma'ana mutane daban-daban. Wani zai ce, "Kai, ga wasu 'ya'ya kyawawa, 'ya'yan mutum ɗaya." Ta yiwu kuma yana daga cikin mutanen da Ubangiji ya ƙaddari akwai wannan abin a idansa ko a bakinsa, sai wani mummunan abu ya shafe su. Wannan Ibn Hajar sai ya ce to anan, ai Ibn Kasir sai ya ce to anan kenan ma'anar al'ain, abinda ake kira al'ain, wani abu na burgewa ko na hassada da yake tasowa daga wani bakinsa ko idansa zuwa ga wani abu da ya ƙawatar da shi, sai wani mummunan abu ya same shi. Sai sake kawowa wata aya da Allah Subhanahu wata'ala ke cewa, "Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim." Lallai ko da yake waɗanda suke kafirai sun yi kusa su afka maka da idanuwansu, lamma sami'u dhikra, yayin da suka ji karatun Alqur'ani. In ba dan kariya da Allah Subhanahu wata'ala ya baka ba, da kuma ƙarfi na Allah Maɗaukakin Sarki da ya baka kariya daga gare shi ba, la yuzliqunaka bi absarihim, da za su afka maka da idanuwansu ta yadda watakila wani mummunan abu ya shafe ka saboda idanuwansu. Muna ƙara gane kenan ma'anar abin da ake kira al'ain. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake fito da wani abun fili. Akwai wani sahabi ana kiransa Amir bin Rabi'a. Amir bin Rabi'a sahabi ne. Bayan sahabi ne, yana daga cikin sabiqun al-awwaluna fil Islam, wayanda suka shiga cikin musulunci a farko farkon lokaci. Sannan bayan haka, huwa badariyun, ya halarci Badar. Kuma daga cikin tazkiya ko abin da sahabbai suke alfahari, suke jin daɗi da shi, idan an ce wannan badariyun ne, wannan ya halarci Badar. To Amir bin Rabi'a ya halarci Badar. Ma'abota Badar kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai tsarki ya ce, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ahli Badar, i'malu ma shi'tum." Daga ran da aka yi Badar, sai Allah ya ce, "Ku aikata duk abin da kuke so, fa inni qad gafartu lakum, ni na gafarta muku." Dukkan su 313 da suka halarci Badar, duk su 'yan aljanna ne. To wannan Amir bin Rabi'a fa huwa badariyun, ya halarci ina? Badar. To wata rana akwai wani sahabi ana kiransa Sahal bin Hunayf. Shi wannan Sahal bin Hunayf ya samu wani guri da yake tare da ruwa haka, sai ya je ya cire kamar rigarsa, sai yake wawwanke jikinsa saboda ƙura da ta same shi. Sai Amir bin Rabi'a sai ya ga Sahal bin Hunayf. Da ya gan shi, sai ya gan shi mutum ne mai kyakkyawar sura, mai kyakkyawan jiki. Sai ce, "Kai Amir, dama haka kake, jikinka kyakkyawa kaza?" Sai ma'ana kaga dai ba wani abu ya faɗa na fitina ko wani abu ya faɗa na sharri ko wani abu ya faɗa na ƙi ba. Bayan ya bar gurin Sahal bin Hunayf, sai ya faɗi kamar, sai ya ji kamar wani abu kamar zazzaɓi. Sai aka kakkama shi, aka riƙe shi, aka zaunar da shi. Sai aka ce a je a gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka samu manzan Allah mai tsira da amincin Allah, sai aka ce wa manzan Allah mai tsira da amincin Allah, yanzu nan ana tare Da Sahal bin Hunayf, ga abin da ya same shi na alamar zazzaɓi, ko ka ce wata jinya, abu ya same shi lokaci guda. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba wani daga cikin ku da ya faɗi wani abu a kansa? Sai Amir bin Rabi'a ya ce, ya Rasulallah, na faɗi wani abu a kansa dangane da kaza da kaza, na ce kaza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dan me sashinku zai halaka sashi? Me ya hana halla, me ya hana yayin da kaga abin da ya burge ka dangane da shi, me ya hana ka ce Allah ka yi albarka a cikin wannan jiki naka? Sai manzon Allah daga nan sai ya ce mana kenan daga cikin babban maganin al'ain shine duk abin da mumini musulmi ya gani ya burge shi, to ya albarkaci abin, to ya karya. Ko da shi yana da wannan abun a bakinsa ko a idansa, to ya karya shi, wani abu mummuna ba zai samu wannan abun wanda kai magana a kansa ba. Masalan, a ce wata mace ta yi wa ɗanta wanka, ta shirya shi, sai kika gan shi ɗa kyakkyawa, ƙoshashe, alamar lafiyayye, sai kika ce, kai, wannan ɗan naki tabarkalla, masha Allah, gashi kyakkyawan yaro. Sai ki ce Allah ya masa albarka. To wannan abin da kika faɗa ka karya shi. Wani malami da ake kiransa Humaid sai ya ce, to idan haka ne, ana iya samun mai al'ain a kansa da kansa. Mun gane? Kana iya yi wa kanka da kanka in wannan abun Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara shi a tare da kai, ya kaddara shi a idanunka ko a me, ko a bakinka. Masalan, ka san mutane, Allah ya yi mu kala-kala. Akwai daga cikin mutane wanda duk abin da zai yi yana so ya burge, yana so ya ga lalle an san abin ya yi. Ko daga cikin ku iyayenmu mata, za ka samu wata in ta kwalliya ta yi ado, sai ta tambaya ta ce, yaya kwalliyar nan ta yi kuwa? Ko kuma ita da kanta sai ta ce, kai, amma fa yau na haɗu na burge kaina. Wannan ji da ta yi lalle ita ta yi kaza ɗin, sai wancan malami ya ce idan tana da al'ain, wani abu yana iya samunta. Ko dai tana fita, wannan adon da ta faɗa sai ɗan a caɓe kaɗe ta. Ko dai tana fita, wannan adon da ta yaba ɗin ta yi magana a kan sannan sai wani abu ya faru na matsalar, ko wani ya zo wucewa sai ya fatsa wani kwatami, sai ya ɓata adon, saboda wannan abun tana da shi a cikin me, a cikin bakinta. Da haka kenan sai aka fahimci al'ain, kambun baka, ko kuma abin da muke cewa mugun idanu, wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddare shi dangane da wasu daga cikin bayinsa, wanda wannan abun ba shi da tasiri illa bi iznillahi, sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana wannan abun ba zai yi tasiri akan mutane ba, ya yi tasiri akan ka kai da aka faɗa, illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. To na biyu, shin wannan abun in Allah ya ƙaddare shi a bakina, ya ƙaddare shi a bakinki, ya ƙaddare shi a bakin waccar, shin ina iya gane? Shin ni ɗin kaina na san cewar ina da shi, ko kuma ina iya zuwa in nemo? Ai ka san da ana nemowa da jama'a sun shiga uku. Wani in ya san zai iya tasirantar da kansa da kansa, wai a ce ya nemo. Kamar yadda a yanzu a zamanin nan ana iya sai da maita. Za ga ana yawo ma a unguwanni, ce ga sarkin mayu, mai tukunyar mayu, ni maye, uwata maiya, ubana maye, matata maiya, ‘ya'yana mayu. Idan kana so ka zo a sayar maka maita. To shin wannan abun al'ain wani yana iya wani? To ba ya yiwuwa. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, waɗanda suke da shi ba su san ma suna da shi ba. Wani abu ne da Allah yake kaddarawa a bakin wasu don Allah ya samar, ya hukuntar da abin da yake so ya hukuntar akan wasu daga cikin bayinsa. Me dalilin malama? Sai suka ce wancan sahabi Amir bin Rabi'a Ahli Badar ne. Wannan Sahal bin Hunayf sahabi ne. Shin muna ganin inda wannan sahabin ya san akwai wannan abun tare da shi, zai cutar da ɗan uwansa sahabi? Zai faɗi wannan abun akan ɗan uwansa sahabi? Ba zai faɗa ba. Sai mutane, sai maluma suka yi istinbadi, suka gane cewar ashe mai abun ma bai san yana da shi a bakinsa ba, bai san yana da shi dangane da rayuwarsa ba. Wannan shi ake kira al'ain, kuma shi maluma suke kira, ko kuma mu Hausawa muke kiransa kambun baka, ko kuma mu kira shi mugun idanu. Sannan kuma mun ji makarinsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yiwu kina da shi, ta yiwu ina da shi, ta yiwu alƙali yana da shi, ta yiwu wasu daga cikinmu nan suna da shi. Duk lokacin da kika ga wani abu da ya burge ki, ko ya baki sha'awa, ko ya baki mamaki, ko ya ƙawatar da ke, abun nan mai rai ne ko marar rai ne, to ki albarka akan abun. Wannan shine sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine sunnar Manzon Allah mai tsira da amincin Allah da ya karantar da mu dangane da abin da ya shafi al'ain. Sannan manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya karantar da mu kuma irin mutanen da al'ain yake riskarsu. Mu gane wannan gurin iya da matuƙar mahimmanci, guri guda biyu. Na ɗaya, suwaye idan mutum yana da irin wannan abun yake riskarsu? Sai maluma suka ce yana riskar mutumin kirki kuma yana riskar mutumin banza. Kenan daga nan ma an kore cewar kar ka ga dan ya riski mutum ko wani ya faɗi wani abu a kansa sai abun ya riske shi, ko akan abin hawansa, ko akan gidansa, ko akan wani abunsa, sai abun ya riske shi, sai ka ɗauka to wannan mutumin mutumin banza ne. Sannan kuma yana iya tasowa daga mutumin kirki, yana iya tasowa daga mutumin banza, kamar yadda ya taso daga Amir bin Rabi'a, sahabi ne mutumin kirki, kamar yadda ya samu Sahal bin Hunayf, sahabi ne mutumin kirki. Ashe yana iya tasowa daga mutumin kirki ya samu mutumin kirki, yana iya tasowa daga mutumin banza ya samu mutumin kirki, yana iya tasowa daga mutumin banza ya samu mutumin banza, yana iya tasowa daga mutumin kirki ya samu mutumin banza. Kenan babu wani daga cikinmu yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓoye abin da za a iya cewa ai ga irin nau'in mutanen da al'aini yake riskarsu. Amma sai maluma suka ce su wane ne mafiya yawan waɗanda wannan abin yake riskarsu? Su ne waɗanda suke gafala daga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Mutanen da suke gafala daga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ya zamanto baya ambatan Allah, to wannan abun yana iya riskarsa. Su ahalul ma'asi, mutane masu yawan sabo, kullum yana cikin saban Allah subhanahu wata'ala. In an samu mai irin wannan abun sai ya yi magana a kansa akan wani abu, ko akan abin hawansa, ko akan gidansa. Domin malama sun ce ko da gida ne, mai irin wannan abun sai ya zo ya ga an tsantsare gida, an yi shi ya yi kyau, sai ce kai, wannan gida na waye? Amma gidan nan ya yi kyau. In bai yi waccan addu'ar ba, sai manzon Allah ya ce wani abu mummuna in Allah ya so, ya kamata mu underline din wannan gurin, sai fa Allah ya so. In Allah ya so ya kaddari wani mummunan abu akan wannan gidan, to sai kaga watakila washe gari sai ga an yi wata iska gidan ya ɗaye, ko an yi wata tsawa gidan ya tsage, ko an yi wani abu na wuta gobara ta samu gidan ya ƙone. Abu na uku, na huɗu shine menene alwiqaya, ta yadda za a samu kariya daga wannan abun. To da farko dai sai maluma suka ce kasratu zikrullahi, yawan ambatan Allah yana iya baka kariya daga al'ain. Ko da mutum yana da shi ya faɗi abu a kanka, to wannan abun ba zai cutar da kai ba, domin kullum kana cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah, duk wata kariya da duk wani tsaro da duk wani security yana cikin addinin Musulunci, kuma manzon Allah ya karantar da mu.
Manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya karantar da mu azkarus sabah, ya karantar da mu azkarul masa, zikirin Allah da ake da safiya da zikirin Allah da ake da me? Da yamma. Shi yasa maluma suka ce ita sallah in ka yi ta a ƙarshenta da Allah subhanahu wata'ala ce fa'iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. To ma'anar fa'iza faragta fansab, in ka gama sallah ka kafu kuma zuwa ga Ubangijinka ka yi kwaɗayi. Sai maluma suka ce addu'a a matsayin du'a'ul ibada ita ce aula, kuma ita ce ta farko wacce ya kamata mutum zai yi ta kafin wani abu ya biyo bayanta. Shine wannan azkar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kamar yadda manzo Allah ya ce in mutum yayi sallama daga sallar asubahi ya ce astaghfirullah, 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 ko Allahumma anta salam wa minka salami tabarakta ya zal jalali wal ikram, ko kuma asbahana wa asbaha al mulku lillah walhamdulillahi wala hawla wala quwwata illa billah da makamantansu. Allahumma inni as'aluka khaira ma fi hadha al yawm, ya Allah ina roƙonka alkhairin da yake cikin wannan rana, wa khaira ma ba'dahu, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al yawm wa sharri ma ba'dahu. Ko kuma irin su Allahumma afini fi badni, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basri, la ilaha illa anta da makamantansu. Waɗannan azkar ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Ko kuma Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi, ita ma manzo Allah ya karantar da mu. Ko la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waɗannan su ma azkar ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu. Daga cikin samun wiƙaya daga cikin irin waɗannan abubuwa akwai tsare almuhafazati ala sala, tsare sallah. Ya zamanto kina da ƙoƙari wurin tsare sallah. Yau an wayi gari za ga mafiya yawan mata, yanzu za ka je ka samu mace a gidanta da ita ko da yaranta sun kunna kallo, sun kunna matsalan Arewa 24. Wannan Arewa 24 saboda wata drama ko wani season da suke gani, za a iya kiran sallar la'asar, a yi la'asar har wurin 5 ba ta yi sallah ba. Me take jira? Tana so ta ga ƙarshen wannan ƙaryar ya za a ƙare. Kuma tana da imanin wannan abin da ake sunansa wasan kwaikwayo, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Amma ya tsare ta daga me? Daga sallah. Ba ta samu damar ta je ta gabatar da me ba, ba ta samu damar ta gabatar da sallah ba. Kenan in an samu mace haka ba ta tsare sallah, ba ta kiyaye sallah, wannan abun idan da wata ko wani zai yi magana dangane da abin da ya shafe ta, to lallai yana iya samunta. Sannan malama suka ce akwai kuma a tawakkul, shine tsananin dogaro game ga Allah. Kasan mafiya yawan abubuwan da suke faruwa a wannan zamanin ba fa komai bane, mu muke sa shi. Akwai, mun sani akwai abin da ake kira psychology, abin da ƙwaƙwalwa ne take kaddara wa mutum. Kin tafi anguwa, da kika je kika zauna, sai ga wata mata bata san ki ba, kin je kuma da wata irin jaka. Kin san kuma yadda mata suke da jakar hannu, ko kuma yadda mata suke da duk abin da ya shafi kayan ɗaki, ko wucewa za su yi in sun ga kujeru, ko in sun ga gado, ko in sun ga wani abu. Kai mace ko wucewa za ta yi, ko ɗinki ta gani wanda ya burge ta, sai ta kalle shi. Wataƙila wannan matar tana riƙe da jaka, sai ita kuma abin da ya burge ta wannan jakar ne, sai take ta kallon jakar, wataƙila saboda ta ƙura mata idanu ta ga in ta koma yaya za ta siffanta don a samu mata irin wannan jakar. Shikenan bayan kin an ƙare hidimar da za a yi, ko a makaranta ko a wajen wani taro na mata, kin koma gida, sai kika ji alamar zazzaɓi zazzaɓi. Sai shaidan ya ce miki, aga matan nan fa tana ta kallon ki. To daga inda psychologically sai kika ji wannan abun, to shi kuma jiki idan kin tilasta mar a yarda kwakwalwarki, sai kika tilasta mata wurin yarda da wannan abun, to shikenan system na jikin ɗan adam kuma to za su ɗauka, domin an samu wani foreign body.
Ya shigo wa ƙwaƙwalwa. Wani abin da ƙwaƙwalwa ba ita ta kawo shi ba yanzu ya shigo mata, kuma za ta yi ƙoƙarin yaya za a tsare shi. Da haka sai ki ji alamar zazzaɓi, ki ji alamar ba kya jin daɗi. Ana can, ana can, ya dai wance? Sai ki ce wallahi matan nan ai tun da ta zuba min idanu, wallahi na gane cewar akwai wata matsala. To yanzu daga nan wace ce za ta samar wa kanta mummunan abu? Ke ce. To me ake nema a wurin musulmi? At-tawakkul ala Allah zai baka kariya, shine ki samu tsananin dogaro ga Allah subhanahu wataala. Ku ji waccan magana ta Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ya ce inil hukmu illa lillahi. Ƙaddarawa, hukuntawa baya gurin kowa sai Allah. Ban isa in samar muku mummunan abu ba, ban isa in ba ku kariya daga mummunan abu in zai same ku ba. Inil hukmu illa lillah. Sai ya ce alaihi tawakkaltu, a gare shi na dogara. Da haka ko da alama tana kallo ke ga kamar ke take kallo, me ya kamata ki yi? Sai ki kaddara wa kanki babu wani abun da zai same ki sai abin da Ubangiji ya rubuta. Ba wani da yake da ikon ya samar da mummunar abu a kanki sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta zai same ki. Kyakkyawan tawakkali da dogaro ga Allah subhanahu wata'ala yana tsare ɗan adam daga al'ain. Bayan haka sai maluma suka ce akwai kuma wato hibzu al-sibyan, yara ƙanana. Shari'ar musulunci, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana lokacin da za mu rinka tsare 'ya'yanmu inda guru, yayin da rana za ta faɗi da zuwa bayan ta faɗi, ba a so yara suna ko'ina. Idan rana za ta faɗi zuwa lokacin da ta faɗi, ba shine indal guru ba. Idan kina da 'ya'ya, tattaro su jikinki, dawo da su cikin gida, kar ki bar su ko sun je sun tafi ana wasa, wancan ya je ya hau juji, wancan ya je ya yi kaza, wancan ya je yana Chinese, ba sa wannan gurin. Wannan abun yana iya kawo wa yara matsala dangane da abin da ya shafi rayuwarsu. Da haka kenan sai musulunci ya ce to a yi ƙoƙari su waɗannan yaran a tsare su daga irin waɗannan abubuwa. Don haka kenan akwai hanyoyi da za mu ba wa kanmu kariya dangane da abin da ya shafi irin waɗannan abubuwa, abin da ake kira al'ain. Kamar yadda na faɗa, tsare sallah, tawakkuli ga Allah subhanahu wa ta'ala, yawan ambatan Allah da makamantansu. Yau mun wayi gari ba ma ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza awa ahadukum ila firashihi, idan ɗayan ku ya tafi wurin kwanciyarsa, ai sai manzo Allah ya ce mana ya karanta ayatul kursiyu, ya karanta qul huwa, ya karanta falaki, ya karanta nasi, ya yi kaza. Sai manzo Allah ma ce kuma zai shiga gidansa ya ce kaza, sannan in ya shiga gidan ya rufe. Sai annabi ya ce shedan baya shiga gurin da aka rufe. Shedan baya shiga ƙofar da aka rufe. Wannan duka yana daga cikin abin da musulunci ya karantar da mu kuma ya ɗora mu a kai. Wannan dangane da abin da shari'a take kira al'ain kenan. Yanzu idan da ni da ku mun fahimci abubuwan da muka karanto daga ayoyin Alkur'ani da wa'annan hadisai, kenan za mu gane al'ain gaskiya ne. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah cikin hadisin Abu Huraira, annabi ya ce al'ainu haqqun, al'ainu haqqun, kambun baka ko kuma mugun idanu, annabi ya ce gaskiya ne. A cikin hadisin Aisha radiyallahu anha, Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ista'izu billahi min al'ain fa innahu haqqun. Ku nemi kariya, ku nemi tsari daga kambun baka ko daga mugun idanu a wurin Allah, domin kambun baka ko mugun idanu gaskiya ne. Kenan al'ain gaskiya ne, amma ba wanda zai je ya fassara muku da al'ain fiye da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da malama magabata suka fassara mana. Sai ɓangare na biyu, idan kun fahimci menene al'ain, kenan yana iya yiwuwa mutum yana da al'ain a idansa ko a bakinsa, amma bai mai ba, Bai sani ba. Good. Na biyu, abin da yake taso da al'ain shine yayin da mutumin da yake da abin a bakinsa sai ya ga abin da ya burge shi, ko ya ƙawatar da shi, ko ya bashi mamaki, ko ya ga girman abin, sai ya faɗi wani abu akan abin. Abin fa ba sai ya faɗi mummuna ba, to wani addararu, wata cutarwa tana iya samun wannan abin. Na uku, samuwar wannan abun baya yiwuwa illa bi iznillahi, sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Dama ya kaddara wani mummunan abu zai samu wannan abun, sai ya sanya sababi ta wannan mutumin da yake da al'ain. Na uku, cewar shi wannan al'ain ɗin ba a sayansa, ba a yin wani aiki da za ka zamanto kana da shi, ba a ƙirƙira kansa, ba a shan wani abu don a zamanto ana da shi, ba a shiga wani hayaƙi don ya zamanto kana da shi. A'a, shi menene? Halitta ce, hukuntawa ne, ƙaddara ce daga wa? Daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na huɗu, mun yi magana akan to menene abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinmu na musulmi ya koya mana, cewar in mun ga abu ya burge mu, ko ya mun ga girmansa, ko ya ba mu mamaki, ko ya ƙawatar da mu, me manzan Allah ya ambaci cewar in mun gani mu faɗa, mu sanya albarka akan abin. In gida ne, ki ce Allah ya wa gidan nan albarka. Idan mutum ne, ki ce Allah ya yi albarka. In abun hawa ne wani ya saya, sai ya zo ya ce maka, "Ka wani, na sai mashin," sai ka gani, ko kuma tun kafin ya gani ma sai ka ce, "Kai wani, ina ka samu mashin mai kyau haka? Allah dai ya masa albarka." Wannan abun da ka faɗa ya ba da kariya zuwa ga wannan abun. Sai kuma hanyoyi da musulunci ya bamu wanda za mu ba wa kanmu kariya dangane da waɗannan abubuwa. Sai ɓangare na biyu shine maita. Faɗar sunan, ko da ke Allah sauwaƙa, nan makaranta ne, amma sai wata ta tsorita saboda da'aful yaqin, raunin yaƙini a zuci da raunin imani a zuci. Ka san yanzu in za ka yi magana akan maita, akwai wacce ma kai ɗin kanka da kake yi tana jiye ma. Kai ɗin kanka da za ka yi tana me? Tana jiye ma. Wata za ta ce, "A'a, ha, ai ba su san mutanen nan ba ne, ai mu kan mun gani da idanmu." Allah ya sawwaka. Kun gane me ake kira al'ain yanzu? Good. To za ku gane bambancin al'ain da kuma abin da ake kira maita a yau ko a can baya. Al'ain a ina yake? A ido ko a bakin mai shi? Wa ya hukunta mar? Allah subhanahu wa ta'ala. To maita, ita kuma maita, na san yanzu in na muku wata tambaya guda ɗaya, duk kunnan tunda a ƙasar Hausa kuke, abu ɗaya za ku ansa. Me maye yake ci? In an tambaye mutane me maye yake ci, kurwa. Idan an ce miki menene kurwa, sai ki ce arruh. Arruh, ruhin ɗan adam, ai shine kurwarsa ko? To shin ruhi, yaya ruhi yake? Wa ya san ruhi? Na farko dai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, wa yas'alunaka 'anir ruh. Sai Allah ya ce, qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wa yas'alunak, suna tambayar ka ya Muhammad, anir ruh, game da ruhi. Qul, ka ce musu, ar-ruhu min amri rabbi. Ruhi wani al'amari ne na Ubangiji subhanahu wata'ala wanda shi kaɗai ya bar wa kansa sani akan abin da ake kira ruhi. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ba a ba ku komai na daga ilimi ba sai ɗan kaɗan. Babban Abin da yake nuna bambancin ɗan adam da Ubangiji Alkhaliku, mahalicci, a wurin halitta shine ar-ruhu. Allah subhanahu wata'ala da ya faɗi halittunsa, ya faɗi halittunsa, ya faɗi halittunsa, sai Allah ce haza khalqullahi. Wato ina so ku fahimci me ake kira ar-ruh. Sai Allah ce haza khalqullahi, wannan ita ce halittar Allah. Sai Allah ce fa'aruni madha khalaqa alladhina min dunihi, ku nuna mun waɗanda ba Allah ba me suka halitta. Yanzu dubi, ɗauki agwagwa. Agwagwa, Bature yana iya yin agwagwa ta roba ko? Sai a iyo agwagwar roba. In ka ajiye agwagwar Bature yau 5 ga watan Disamba 2021 ko kuma 30 ga watan Rabiu Thani 1443, idan ka dawo baɗi za ka samu ta girma ko ta rame? Eh? Idan an dawo za a samu ta girma ta ƙoshi, ko kuma yunwa ta sa ba a ba ta abinci ta rame? Za a same ta yadda me? Yadda take, yadda ka ajiye ta haka za ka same ta. Ba halittar Allah ba ce. Sannan in ka ɗauko agwagwar Allah sai ka zo ka sauta a nan cikin makarantar nan ka ajiye ta, idan ka dawo zuwa baɗi za ka samu canji a jikinta ko ba za ka samu ba? Haza khalqullahi. Agwagwar Allah subhanahu wa ta'ala, yau in aka haifi ɗan agwagwa aka ƙinƙishe shi, idan ka ɗauke shi sai ka jefa shi a ruwa, zai nitse? Yau ya zo, yaushe ya koya? Wa ya karantar da shi? Abin a jikin me yake? A jikin ruhinsa yake. An gane? Ruhi ɗan adam murakkabun min ithnaini, abubuwa guda biyu suka yi ɗan adam: ruhinsa da gangar jikinsa. Shi yasa maluma suka ce giza'ul jasdi, abincin gangar jiki shine at-ta'amu wa sharab. Abinci, ka ci tuwo, ki ci shinkafa, ka ci nama, ka ci kifi, ka sha aiba, ka yi kaza, yana taimakawa gangar jikinka tana girma ta samu ƙarfi. Yanzu in aka ce an samu matashin saurayi kamar wannan ko wa'annan ɗin nan, sai aka ce ya je ya ci abinci, ya sha abin sha, ya ƙoshi, sai aka zo aka ce za a yi tsere mutum biyu, amma daga nan zuwa asibitin Alƙwara waye zai isa da wuri? Wannan ya ci ya sha, wannan kuma sai aka je aka kule shi, sai da ya kwana 3 baya ci baya sha. Sai aka zo aka jera su, sai aka ce on your mark, sai aka ce su tafi. Wanne ne zai tafi a cikinsu? Eh, wanda yake ci yake shan nan shi zai tafi. Me yasa? Gangar jikinsa ta samu me? Abinci. To ruhi shi kuma giza'ur ruh at-taqwa. Shi kuma ruhi, gangar ruhi, abinda yake ba wa ruhi ƙarfi, yake ba wa ruhi ƙarfi kamar yadda wancan zai zabura ya tafi a guje, shine takawa, tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah, kaza da kaza da kaza da kaza. Za ki iya samun wacce ta ci ta ƙoshi sai ta kwanta, amma a ranta ma ta ji saboda wata buƙata ko wani abu da yake damunta, ta ce kai, yau kan zan tashi da daddare zan yi sallah in roƙi Allah. Can wajen ƙarfe 2 sai ta tuna, ta yi ta yi ta yi ta yi ta yi ta yi ta tashi, sai ta ji sanyi ya yi yawa, ga bargo ya yi ɗumi, ga kuma ta samu nutsuwa tunda ta rufe kanta ba ta jin sanyi. Ya za a yi ta tashi? Sai ta kasa tashi. Menene ba shi da ƙarfi? Ruhin ne. Du ruhinta saboda ba ta ƙawa, Ba tsoron Allah, ba tsare dokokin Allah, ba yaƙini akan abin da Ubangiji ya halitta ya tanada, daidai yake da ruhin wancan, ai gangar jikin wancan wanda bai ci abinci ba, domin shi ma wannan ruhin ba a ciyar da shi abincinsa ba. To ruhi, babu wanda yake da tasiri akan ruhin ɗan adam sai Ubangijin da ya halicci ɗan adam. A cikin Suratu Zumar, Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana aya wanda Allah Subhanahu wata'ala nuna mana babu wanda yake da alaƙa akan ruhi, ko mala'ika ko aljani ko ɗan adam, ba shi da tasiri akan ruhina ko akan ruhinka sai Allah. A cikin Suratu Zumar, Allah Subhanahu wata'ala ce: Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Wato wannan ayar, ku dubi ilimin da Allah Subhanahu wata'ala ya ajiye a cikinsa. Allah ya ce Allahu, Allah, ya tawaffal anfusa, shine yake karɓar rayuka, hina mautiha, lokacin da ran zai mutu, lokacin da ran zai ƙare, za a raba gangar jiki da me? Da ruhin. Shi yasa ɗan adam in an ce wane ya mutu, shi fa wanda ya mutu bai taɓa jin baya nan ba. Daga ran da Allah ya yi ɗan adam har zuwa ranar da Allah zai kashe shi, har zuwa ran da zai tashe shi, ɗan adam bai taɓa jin baya nan ba. Sai dai halin da kake ciki shine iya halin da ka sani. Yanzu an zo an ce ai wance ta rasu, to ita ta san tana nan. Ita ɗin a lokacin ta san tana nan, tana jin kanta, tana ganin kanta. Amma a lokacin me yasa an raba gangar jikinta da me? Da ruhinta. Yanzu ruhin, gangar jikin ai body ne kawai, ya zama yanzu shi aikinsa ya ƙare, ya lalace, zai je ya riɓe, ya diddige, amma ruhin kuma yana nan. Sai Allah ce Allahu ya tawaffal anfus, Allah shine yake karɓar rayuka, hina mautiha, lokacin da za ta mutu. Sai Allah ya karɓi ran, ya raba ruhin da gangar jikin. Sai Allah ce wallati lam tamut fi manamiha, da kuma wacce bata mutu ba a cikin baccinta. Idan kika kwanta, wani lokacin sai ki ga kin kwanta, amma sai ki mafarkin, musamman in ke 'yar kasuwa ne, ko kuma akwai wani abu da kika sa a ranki, za ku tafi bikin 'yar wance, ko za ku tafi bikin kaza, ko kuma gobe kina so wance ta aihu, za ki je ki dubo ta, sai ki mafarkin ga ki a gidan wance, an miƙa miki jariri, kin karɓi jariri. Wannan abun gangar jikin ne take yi ko ruhin? Ruhin ne. Shi yasa maluma suka ce al'arwah ta talaƙi, ruhi suna iya haɗuwa, ruhin macacce wanda ya mutu da ruhin rayayye suna iya haɗuwa har su ta'arruf. A cikin bacci wata rana kina kwance, mahaifinki ya rasu, ko mahaifiyarki ta rasu, ko wani ɗanki ya rasu, kina cikin mafarki, kina tafiya, kina tafiya, sai ki ga kin bi wani layi, sai ki ga Sale, sai ki ce, "Ah, Sale, mama, Sale, mama." Sai a yi magana, Sale kuma ya me? Ya mutu. A cikin bacci kuma asalin Salen za ki gani, sai ku yi maganganu, ku yi wani abubuwa. Menene suka haɗu? Arwah, ruhin ne da na mataccen da na rayayyen suka haɗu fil manami. Shi yasa bari in baku wani abu, duk wacce take yin bacci ta je ta riƙe wannan abun guda ɗaya, za ta gani bai taɓa aukuwa ba a bacci. Yana iya yiwuwa wata rana ki mafarki, musamman 'yan uwanmu masu alsa, alsa tana kawowa, kai mafarkin, sai ki mafarkin kawai wani bijimi ya biyo ki, ka ruga a guje, kaga ka gashi bacci kake yi, amma inda za a zo a same ka, za a samu heart ɗin tana bugawa. Wani lokacin ka haɗa gumi, kana gudu, kana gudu, kana gudu, kana ta famar kar wannan abun ya riske ka. To duk wanda ke irin wannan mafarkin, abun bai taɓa riskarsa ba, zai farka. A Sheikh a Shahid ya ce Allah bai taɓa ba wa wani abu dama akan ruhi ba sai shi kansa. Ka taɓa ganin wanda aka ce ta bi wani layi, sai ku ta tsorata, dama tana tsoron karnuka.
A cikin bacci ta bi anguwa kaza, sai ta mafarkin karnuka sun biyo ta, wow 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 wow, kamar suna kai mata bara. Ba za su samu nasara a kanta ba, ko da sun bi ta da gudu, dab lokacin da za su samu nasara a kanta za ta farka. Wannan malama ne wanda suke da ilmun nafs suka gano cewar ar-ruh, shi ruhi, ba wanda yake idrakinsa ya samu iko a kansa illallahu azza wa jalla, sai Allah mabuwayi maɗaukaki shine yake samun iko akan ruhin ɗan adam. Sai Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Sai Allah ya ce fayursilul ukhra. Jifa, Allah bai dangana abun zuwa ga mala'ika ba, bai zangana abun zuwa mala'ikan da yake karɓare ba. Sai Allah ce fayursilul ukhra, ita wannan wacce ba mutuwa za ta yi baran, sai Allah ce fayursilul ukhra, sai Allah ya saki ɗayar, shine ruhin da yake cikin bacci. Idan ɗan adam zai farka, sai Allah ya sake shi. Sai Allah ce fayursilul ukhra ila ajalin musamman, zuwa ga wani ajali sananne wanda in lokacin yayi Allah kuma zai karɓi ruhin. Da wannan ɗan takaitaccen takadiri, kafin na shiga maganar meye mata, kun gane tukunna ruhi. Ruhi kenan babu wanda yake da alaƙa, yake da tasiri akan ruhi saiwa sai Allah subhanahu wata'ala. Ruhinki babu wanda yake da tasiri akan ruhin. To idan ba wanda yake da tasiri akan ruhin shi, mu kuma da kanmu ma mun gaya wa junanmu, mun yarda a ƙasar Hausa da ƙasashenmu abin da maye yake ci shine ruhin. Kenan yanzu da farko idan mun ce maye yana da iko akan ruhi, mun ba shi wani haƙƙi nawa na Allah subhanahu wata'ala, kuma abin yayi nisa. Mun gane? Kuma abin yayi mai abin yayi nisa. Yanzu an ba shi wani haƙƙi na mahalicci wanda kuma shi ba shi da wannan haƙƙin, ba shi da dama ikon samarwa mummunan abu a ruhinka, ba shi da damar samar da wani kyakkyawan abu a ruhinka. Dubi, ai na gaya muku yanzu misali da mafarki, cewar wannan abun ko a cikin mafarki ne bai taɓa riskar mai mafarkin ba. Ta yaya kuma wanda yake maye? In an tambaye mu mai maye yake ci, sai a ce kurwa. Yaya maye yake cin kurwar? Wannan kuma ba wanda ya sani. Don haka sai maluma suka ce babu wani abu mai suna maita irin wannan wacce muke faɗa, ba wancan abun da na faɗa na al'ain ba. Babu wani abu mai suna maita, kuma babu wani mutum mai suna maye. Barantana shi wannan mayan ya samu dama akan ruhinka, ko ya samu dama akan ruhina, ko ya samu dama akan wani abu. Sannan bari ga muku wani abu: ba a taɓa yin maye ba sai marar gata. Ba ku taɓa jin sarkin gargajiya maye ba, ko kun taɓa ji? Ba ku taɓa ji an ce ga wani mai martaba maye ba ne. Ba ku taɓa jin an ce ga wani sanata maye ba ne. Ba ku taɓa jin an ce ga wani gwamna maye ba ne. Ba ku taɓa jin an ce ga wani ɗan majalisa maye ba ne. Akasarin mayu talakawa ne marasa galihu wanda ba su da gata. Sai a dubi wata dattijuwa a anguwa, bata aihu ba, ko kuma 'ya'yanta ba wanda ya girma, ko sun mutu sun bata, abinci ma daga makwabta ake taimaka mata, sai a ce ai mai ya ce ke wani ɗin ne maiya. Sai shaidan kuma ya mana wahayi: ba ki ga kullum ba ta da aiki ba sai lasar bakinta? Wallahi sai a ce ai kullum aikinta kenan, tana lasar me? Tana lasar bakinta, tana tsotsar bakinta, tana lashewa. Ai a lokacin ai kurwan ne, ai kurwar take lashewa. Wannan abun dukka rikitarwa ce tawa ta shedan. Wata mata a nan ƙauyen wani gari da ake kiransa Gamsha a Itas Gadau Local Gamma, akwai wani gari ana kiransa Gamsha. Aka samu wata tsohuwa Sai aka ce mayya ce. Aka taru a gidanta za a kashe ta. Aka ce mayya ce. Da aka ce mayya ce, an zo an taru, yaya za a yi? Sai mai gari ya ce kar ku mun ajana a garina. Sai ya tattara su, sai ya taho da su itas gurin 'yan sanda. 'Yan sanda suka zo aka ce baiwar Allah ke mayya ce? Ta ce i. Me ya jawo mata? Jahilci. 'Yan sanda suka ɗebe su suka kai su kotu. Sai aka samu alkali Ahlus sunna mai basira wanda ya san wannan ita ba maiya bace, amma jahilci da zaman ƙauye ya sa ta yarda ita manya ce saboda bayar da za ta yi. Ya ce iya, wannan yaron ba shi da lafiya, an ce ke maiya ce, ke kika kama shi, ke ɗin maiya ce? Ta ce iyi. Alkali ya shiru, sai ce to jama'a mutanen kotu ku shaida, wannan baiwar Allah maiya ce, ni alkaliwa ne da nake zaune a wannan kujerar. Ya ce iya, na baki kaina cinye ni. Ta ce yo ɗana, ai ban sanya ake cinyewar ba. Ya ce ah, to kuma kin ce ke maiya ce? Ta ce to haka suka ce za su karni. Sai ya ce musu to ku kun ji ta ce bata sanya ake cinyewar ba, kuma cewa kuka yi za ku karta, ku yaya kuka gane ita maiya ce? Sai suka ce ai yaro ba shi da lafiya, yana ta'akkiran sunanta, yana ambatanta. Wannan ɗabi'ar wallahi wahami ne na shedan, shi yake mana, kuma shi yake sa su waɗannan mayu masu cewar su mayu ne suke amfani da mu. Bari in gaya muku, ku lura, ba wani maye ko da yake kiran kansa maye, ko da yake cewa zai faɗi maye, face yana aiki ne, yana la'akari ne da labarun mutane. An ce wannan marar lafiya ne, zai ce to kaza kaza, ya ji labarinsa sai ya faɗa abin da zai faɗa. A nan garin titin Sardauna, wani yaro ba shi da lafiya a cikin gidansu, sai ya fara kiran sunan kakar, kenan uwar matar babansa, amma shi ba ɗanta ba ne, ɗan abokiyar zamanta ne. Yana zazzaɓi sai ya fara kiran sunanta. Ana aikensa gidanta, in ta je tana ba su alawa, tana ɗan musu kyauta, kamar yadda dai muka san mata akwai su da yawan alkhairi, kuma su ba sa rena alkhairi. To tana ba su ɗan alawa, ɗan minti, ɗan kaza. Yaro da ya kwanta zazzaɓi sai ya zamanto ba wanda yake gani, ba wanda yake tunowa, sai wannan gyatuma mai bashi alawa. Sai yana faɗan sunanta, ni ba zan karɓa ba, ni ba zan karɓa alawa taki ba, ni ba na so, ni kaza, ni kaza. Mutanen gida babu addini, ba shari'a, ba musulunci. Sai suka ce a ai shikenan, baba ce maiya ce, ita ta kama shi. Wannan mata ana kiranta Ummi, hankalinta ya tashi, bakin ciki ya same ta. Ana zaune a compound ɗaya, yanzu an ce uwarta mayya. Ta ce uwarta wace manya? Aka ce a to ya faɗi sunan wata ne. Abu zai zama rikici. Wallahi da Allah subhanahu wa ta'ala shine alkashif, shi yake yayi abin da yake rufe. Yaro can bayan magariba zazzaɓi ya sake hawansa, sai kuma ya kira sunan kakarsa, uwar ubansa. Da ya kira sunanta shikenan, ita ku Ummu tana jin yaro ya fara kiran sunan uwar ubansa, sai ta fito ta ce ashe baba mamayya ce. Aka ce ke dan ubanki baban ne mayya? Ta ce a ita ma gata yana kiran sunanta. Aka ce ke zafin zazzaɓi ne. Kun ga da wancan abin ba wancan abin bai faru ba, a wurin mutanen gidan nan sunan uwarta me Mayya. Sannan me aka gani, wata adilla, wani abu nuni na shari'a daga manzan Allah wanda ya nuna wannan matar mayya ce? Babu. Da me aka dogara? Kiran sunanta da ya yi a cikin zazzaɓi. Wannan kuma malama na magani, likitoci sun gaya mana yadda zazzaɓi yake da yadda kuma al'amarin yake. To menene mafi hatsari? Ɗazu alkali ya ce mana ya fi sharrin Boko Haram. Abin da ya sa sharrin yadda da maita, imani yake taɓawa. Idan kika mutu baki da imani, kin halaka har abada. Idan ɗan Boko Haram ya zo ya bindike da bindigar da ake harbo jirgin sama, kika tarwatse, Allah zai haɗa ki. In kina da imani, yayin da ya bindige kin, ina za ki tafi? Aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisin Abu Dawud, idan ɗan adam ya mutu, sai manzo Allah ya ce in an aje shi a kabarinsa, ya tihi rajulun, wani mutum zai zo masa, hasnu siyabi, mai kyakkyawar tufa, bidul wajhi, mai faras fuska, tayyibur rihi, mai kanshin jiki. Fa yaqulu, shi na kwance a kabarin sai ce: "Man anta? Kai waye? Wa wajhika wajhi alladhi ya'ti bi khair, fuskar ka fuskar wanda ya zo da alkhairi." Sai ce: "Ana amaluka salih," ko kuma "Ana amaluki salih, ni ne kyawawan ayyukan da kike a rayuwar duniya, tauhidinki, sallarki, karatun alkur'ani, biyayya a miji, gaskiyarki, amanarki, ni ne zan zauna da ke zuwa ranar tashin alkiyama. Annabi ya ce sai na kabarin ya yunkura kamar zai taso, sai ce: "Rabbi aqimu sa'a, ya Allah ka tsayar da alkiyamun mana har in koma zuwa ga iyalaina su ga irin abin da falalar da kamun." Sai a ce mata: "Yi bacci kamar baccin amarya." Wani hadisin annabi ya ce sai a ce: "Duba damanki." Sai ta ga wata irin duniya, ita ake kira barzak. Sai a ce: "To nan shine gurin rayuwarki zuwa lokacin Allah ya tashe ki." Kaga ana mutanen duniya ana ihu, ana kuka, an shiga damuwa, wance ai dan Boko Haram ya kashe ta ko kidnapper ya kashe ta, amma wance kuma ta tafi ina? Ta tafi aljanna. Sannan saboda tauhidi, hadisi a cikin Sunan na Imamu Turmuzi, malama suna kiransa hadisul bataka. Manzan Allah ya ce mana: "Yu'ta bi rajulin yawmal qiyama," za a zo da wani mutum ranar tashin alkiyama, ma'ahu, tare da shi, 99 sajala, iya da takaddun laifi guda 99. Kowace takarda ɗaya, annabi ya ce ta kai sama da ƙasa. Duk laifuffukansa ne a cike, mala'iku suka rubuta. Sai a zo da shi gaban Allah. Sai Allah ya ce masa: "Ya kai bawana, hallaka shay'un yusawi hadhihi sajalat? Yanzu kana da abun da na kirki, na alheri, wanda zai yi daidai da wa'annan takaddun?" Ya karaya, ya tsorita, yana ganin me zo da shi wanda ya daidai da wani abun. Sai ce: "Ya Allah, ba ni da wani abu wanda zai zo daidai da wannan." Sai Allah ya ce masa: "A'a, ai yau ba za a zalunce ka ba, kai kana da wani abu a gurinmu, alhusna." Sai Allah ya ce: "Ku ɗauko kalmar shahadarsa." Sai a ɗauko kalmar shahadar. Manzan Allah ya ce kamar tana rubuce a jikin slip. Shi yasa hadisin ma ake kiransa hadisul bataka, hadisin slip, hadisin takarda ko kati. Annabi ya ce sai a ɗauko wannan kalmar shahadar, sai a ɗora ta akan waɗannan takardun. Annabi ya ce sai ta nashe su ko ta ƙone su kamar yadda wuta take ƙona auduga, saboda ƙarfin mai kalmar shahadar. Sai Allah ya ce masa: "Ka gani, ka san wa'annan duk laifuffukan ka ne?" Sai ya ce: "Ya Allah, laifuffuka na ne." Sai Allah ya ce: "Inni kad gafartu laka, je kana yafe ma." Domin shi Allah fa'alun ne lima yurid. Sai Allah ce: "Je kana yafe ma." Sai a tafi da shi aljanna. Wanda kuma ta je ta alhali tauhidin ya samu matsala, sai Allah ya ce: "Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar." Innahu, yadda sha'anin yake, man yushrik billahi, duk wanda ya hada Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, mako masa wuta ne, wa ma lidh-dhalimin min ansar. Azzalimai su ne waɗanda suka ɗauki haƙƙin Allah suka ba wa wani, suka ɗauki girman Allah suka ba wa wani. Aikin da Allah ke yi, ta ce maye yana yi. Aikin da Allah, matsayin da na Allah ne kaɗai, ta ba wa maye. Allah shi kaɗai yake da iko akan ruhi, ta ce maye ma yana da shi. Allah shi kaɗai yake iya samar da cuta a jikin ɗan adam, ta ce maye ma zai iya yi. Allah shi kaɗai yake da kaza, ta ce wane ma zai yi. Ta ɗauki wani nau'i na hakkin Allah sai ta ba wa wani. Wannan shine babban zalunci.
Da haka lallai abin da ya zama wajibi shine mu faɗaka. Mafi girman hatsarin wannan abun, mafi girman hatsarin wannan abun, mafi girman hatsarin wannan abun shine shaidan. Ba wai ina cewa akwai ba, wallahi idan abu ya tasiri a zuciyar ɗan adam, babban abin da yake goge shi ya zamanto babu shi shine tsananin yaƙini da yadda da Allah. Allah subhanahu wata'ala shi yasa ya ambaci mumine na gaskiya, sai Allah ce allazina idza dhukira Allahu ko wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalu. Yanzu in kun bar nan, Allah ya sawaka, Allah ya sawaka. Wata tun a hanya za ta ce kin ji su ko? Haba, mu kan mai a gaban mu muka gan shi. Wallahi tallahi za ta ce mu kan maye a gaban mu muka gan shi. Ke yanzu yar gidan zoyaran nan me ya kama ta in ba mayin ba? Ta ce abin da muna gani yarinyar tana yin kaza, tana yin kaza, tana yin kaza, tana yanzu me take nema? Ta goge miki abin da kika saurara, ta kuma tasirantar da maye akan ki da kuma imaninki. Abu na ƙarshe na kamar an nuna mun lokaci yayi, abin da yake nuna bambancin al'ain da kuma maitar da muke faɗa a yanzu, shi wancan manzan Allah ya faɗi ya ake warware shi, ba sai an je gidan mai malmala ba, ba sai an je ko ina ba. Manzan Allah lokacin da Amir bin Rabi'a ya samar wa Sahal bin Hunayf, manzan Allah ya faɗi iya abin da za a yi, kuma ya faɗi me za ka yi ka kare abin da bakinka. To shi ita kuma maita yadda ake warware a ce wai za a yi na maye, yadda ake yi a nan daban, yadda ƙasar Nufawa suke irin nasu mayin daban. In ka je ka Fulanin Yola, su a wurinsu in maye ya kama mutum yadda ake yi daban. In ka je ka wajen waye yadda yake yi daban. Ko a nan na san ya kai kala biyar. Akwai wanda in an je sai a ce to tsallaka shi. Kai Allah sawaka. Na san kun san magana tsallaka shi. Ki tsallaka man. Munafukar Allah, in dai ba ƙarya ba ne ki tsallaka. Sai a tsallaka. In Allah ya ga dama kuma ya so ya jarrabi mutane akan imaninsu, ya hana su fahimtarsa, sai Allah ya ba wancan ɗin sauƙi.
Ana tsallaka shi.
Ka ce to ba gashi ba, za a ce wani babu. In Allah ya ga dama kuma ba za a samu ba. Na taɓa ganin wanda aka je aka ɗauko wani ana kiransa Sarkin Mayu. Yana iya fitowa ƙofar gidansa baranda ya zauna, amma jikin ya zama wani irin kamar safihi haka, baya iya tsayawa a guri ɗaya. Ya ce ai mayu ne, kuma mayun ba na nesa ba ne. Yi wani hayaƙi, yi wani turare a cikin gidan, ya yi a baranda, ya yi komai, aka mai da shi cikin gida. Tunda aka mai da shi, takowar da yake ma bai kare ba har ya mutu. Kaga wannan Allah bai yadda ba, sauƙin ma ba a samu ba. Wasu kuma za ka ga bargo suke rufawa, sai a rufa ma bargo. Idan aka rufa ma bargo, a cikin bargon kuma sun kunna barkono da wani gari, sai a ce za a kunna garin magani. Cikin garin maganin kuma an sa barkono a cikinsa, sai a kunna hayakin barkono. Alhali wannan garin maganin da barkono a cikinsa, an jibga miki kuma uban bargo. Can numfashi da tari da rashin jin daɗi, za ki saushi, za ki saushi, za ki saushi. Ke wawuyar ina ne kin sha wahala, ba za ki ce za ki so shi ba. Ma'ana ai a nan dole a cikin ɗaya, a cikin biyu za a sau ɗaya, ko dai ke a sauƙi ko ki saushi, kuma ke ba za a sauƙi ba sai kin saushi. To yanzu me mafita a wurinki? Ki saushi. Za ki saushi, za ki saushi. In ta sha wahala tun bai ta yadda ba, tun ba za ta amince ba, sai ta ce zan saushi. Sai a yaye ta, ta gama gurmi shigif. Akwai kuma waɗanda tsallakawar ma ba za a yi ba sai an yi tsirara. Kaga wannan ma yana nuna maka abubuwan gaba ɗaya saɓa wa Allah ne na kurafat.
Da haka lalle 'yan uwa mata, amma shi wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abubuwa da yawa. Idan an samu irin wancan al'ain, mutum ya samu abun, manzo Allah ya gaya mana yadda ake ta'ammuli da suratul Fatiha, ake karanta ta. Wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wani abu da ya same shi, ya ce babu wani abu da zan yi amfani da shi sai na tuna abin da manzon Allah ya gaya mana akan suratul Fatiha, sai na zamanto ita nake karanta wa kaina, sai in ɗan ɗauki ruwa na ɗan karanta in tofa kamar bakwai ko uku, ya ce sai in sha, sai Allah subhanahu wataala ya warkar da ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda ake amfani da su qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas da makamantansu. Manzan Allah ya nuna mana waɗannan abubuwa. Sannan ko da musulmi ne kai, ahlus sunna ne kai, za ka yi amfani da irin waɗannan abubuwa, kar ka kaddara tasirin a jikinka ne. Kun san hatta mu ahlus sunna, hatta mu wanda muke kiran kanmu yan izala, idan malami ya fara ruƙuya, daga cikin babban hatsarin da ke gabansa sai ya kaddara tasirin nasa ne. Ko kuma kuɗin ku kaddara ita ma an ce ki je ki nemi malam wani, ai wallahi da shi miki da yanzu kin warke. To nan ma an fada harkar maitar, nan ma an fada harkar mai tasirin warkewar ba a wurin malamin da zai addu'ar ba, a wurin malamin da zai karanto Qur'anin yake ba. Tasirin a wurin wa yake? A wurin Allah yake. Sannan manzon Allah ya gaya mana yadda abubuwan da zaka faɗa, ko misali a'udhu bi kalimatillahi tammatu min sharri ma ajidu fi waja'i hadha, ko kuma a'udhu bi kalimatillahi tammatu min sharri ma khalaqa, ko kuma min sharri ma akahu wa uhadhir, da makamantansu. Wayannan abubuwa su ne ya kamata ku imani da su, su ya kamata a yarda da su, domin a gudu tare a tsira tare. Bahaushe yana cewa sauke kayanka ba ai mene abin?
Sauke mu raba ba.
Gyara kayanka ba sauke mai ba mu raba ba ne, bai zama sauke mu raba ba. Da haka iya buƙatar dai shine mu gudu tare mu tsira tare. Kuma bari ga muku hatsarin abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'azu dan Jabal, hadisin yana cikin Muslim, okay, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce masa, ya Abdullahi, ranar tashin alkiyama Allah zai ce wa Annabi Adamu, ukhruj bi'san nar min dhurriyyatik, kawo rabon wuta a cikin 'ya'yanka. Sai ya ce, ya rabbi kam? Hadisi sahihi a cikin Muslim. Sai ya ce, ya rabbi kam? Sai Allah ya ce masa, duk mutum 999,000 su tafi wuta, ɗaya tafi aljanna. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ta yaya za mu shiga aljanna? Sai annabi ya ce musu, ai misalin mutanen kirki da mutanen banza kamathali thaurin aswad, kamar ka samu bakin bijimi ne wulik, sai ke da ɗan tambarin baki a jikinsa, ai ɗan tambarin fari a jikinsa. Idan kika kasa wannan farin gashin da wannan bakin gashin, farin gashin nawa yake? To haka mutanen kirki suke akan mutanen banza. Kuma kirkin kar ki ɗauka wai da wallahi da in je gidanta ta bani sabulu biyu, ta bani kaza, ai ranar kan mukan da muka je ma har makaroni ta bamu, ai ba shine kirkin ba. In tsakaninta da mahalicinta ya ɓaci, bata san girmansa ba, bata san aikinsa ba, bata san matsayinsa ba, ba ta da kirki a wurin Allah. Ta haka lallai wannan shine ya kamata mu tsaya mu gane. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma ku asa an takunu rubu ahlil janna. Sai annabi ya ce, ku al'ummata, ina sa ran ku zama ɗaya bisa hudun yan aljanna. Sai sahabbai suka kabbara suka gode wa Allah. Sai annabi ya ce musu, kai asa an takunu sulusu ahlil janna, kai ina ma sa ran ku al'ummata ku zamanto ɗaya bisa ukun yan aljanna. Suka yi kabbara suka gode wa Allah. Sai annabi ya ce musu, kai asa an takunu nisfu ahlil janna, ina sa ran ma ku al'ummata ku zama rabin yan aljanna. To amma kun san wani abu? Mafiya yawan wutan yan wuta a wannan al'ummar a ƙarshen zamani suke. Kuma wannan shine zamanin nan namu. Wannan fa yanzu mudir alƙaliya an yi magana ne akan abin da ya shafi maita. Watakila wata tana nan ta ce, in mu kan dama mun daɗe da imani da wannan, ina ruwanmu da maita. Amma a harkar ƙarshen zamani akwai kuma abin da in an zo, inda yanzu za a yi magana cike-ciken fom na bashi bashen nan, to wata ya ta ji kamar tela ya gwada ta, a nan kuma ta shiga cif cif, duk inda bashi yake za ta je. To don haka ashe me ya kamata in an yi wa'azi ka ji nan Baka ciki, ka gode wa Allah. Na gaba ka gyara. In ka ji kana ciki, sai ka gyara. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allahu akbar. Sheikh Malam Muhammad Abdullah Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi da wannan nasiha qayyima mai taken "Shin akwai maita a musulunci?" Malam ya biyo maudu'i hakkinsa daidai gwargwado. A cikin abin da na cira farko tun a gabar farko na nasihar malam, ina so iyayena mata su fahimci wani abu. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka yi, aka matsa ma da ka yi, to akwai amfani a gare ka. Duk abin da aka ce ma kar ka yi, kul ake ɗaga ma yatsa, to za ka samu shaiɗan yakan kwaɗaitar akan wannan abin, yana ba da sha'awa kuma yana ƙayatarwa da burgewa, amma akwai cutarwa da illa a rayuwar ɗan adam. Idan muka lura, mu dai shekarun da muka tashi muna yara i baya kafin aihuwarmu, adadin matan da za ka samu an aurar da su suna da aljanu sun tsinta ne a cikin al'umma.
Gaskiya ne.
Amma yanzu adadin 'yan mata da ake aurar da su masu aljanu su ne 90 a cikin 100. A kowace 100, 10 ne lafiyayyu, amma 90 suna tare da larura. Me yasa da babu, yanzu kuma akwai? Malam da ya kawo mana kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, da mahaifinsu ya faɗa wa 'yan uwansa da za su je neman abinci, da ya ce la tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga ta ƙofa guda ɗaya, kamar yadda malam ya bayani, saboda in an gansu za a ce kyawawa, za a ce wannan 'ya'yan waye, za a ce kaza, yadda kambun baka yake ɗoruwa. Kazalika Allah madaukakin sarki sai ya ce wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyatil ula, kar ku bayyana sassan jikinku, kar ku bayyana kwalliyarku, ku iyaye mata, irin yadda jahilar farko tun kafin aiko da annabi take yi. To ke kin zo bayan zuwan annabin ma sama da shekara 1400 sannan aka haife ki. Wayannan tun matan karnin annabin aka hana su bayyana kwalliyarsu. To mu lura, a yau in ana biki, 'yan zuriya da ƙawaye za a yi ashobe, a ebo kwalliya, a biyo kan titi ɗaɗas ɗaɗas, ana ta tafiya, gayu an taru, kowa yana sharha, kai amma waccar fa, kai wannan abin da kowa yake faɗa sakamakon kwalliyar da ya gani a nan kambun bakan yake ɗoruwa, sai aljanin su ta damunku. Da mu muke ta cewa kar a yi, kar a yi, wallahi mu ai kowa yana da mata a nan, kuma ba wanda baya son kwalliya, baya son ado, amma ba ka ƙaunar na wanda ba na matarka ba. Sannan ita ma in tana da hankali ba za ta bayyana shi a mijin da ba nata ba. Ina iya tunawa na ga wannan al'adar mutanen ƙasar Sudan a lokacin da Allah ya ƙaddari zaman mu a can. Akaramakalla, idan mace za ta je gidan lalle sai ta nemi safar hannu. Wannan hannu akwai safar hannu, hannan da safar ƙafa har gwiwa, sabi za ta zuba a jakarta. In ta je gidan lalle, idan aka mata zanen fulawar da komai, a yanda aka gama za ta sa safa ta rufe. Mai kallo na farko duk duniya ba wadda za ta fara buɗe a gani sai wa? Sai mijinta. Mu kuma ta ma'anan akwai wankan salwa ba. Idan ta yin za a ɗauko ta roba roba, sai ta yi ɗaurin zanin, ɗaurin dankali, a ja zanin sama. In ta hau kan babur, hannun da aka mar fulawa ma sai a yi haka ana tafiya. Eh, ga kafar, ga wannan tuma ce, ga zanen ya yi iri ɗaya ko bai iri ɗaya ba. Wai shi wankan salwa. To a nan ne ake ta kwasan shaiɗanin da aljanin, a zo a ta ruƙuya, wallahi aljanin ya ƙi fita. Saboda me? Daga an yi an samu sauƙi, la'asar tana yi, in ta ɗau kwalliya ta buga jambaki ta fita, an mari sabon invitation ya sake dawowa.
An masa allura.
An musu allura. Muna so ku gane waɗannan abubuwan da shari'a ta zo amfanin kanka ne. Malam Sheikh Abba Aji, ina da wani bidiyonsa Ban sani ba ko a wayata dai da aka ɗauke yana ciki ko ina da shi a kwamfuta, amma zan bincika kafin mu dawo hutu, zan muku guziri. In na same shi zan zo masu waya zan tura musu. Aure aka yi a Maiduguri, ka san su da turare da kwalliya da ado, in dai a nan a wannan layin ne duk sai ku koma gefe. Kaji suka ce haka ne kam, ka san bagudiriya tana tsoron babarbariya a wurin kishi. Sai ku gyara ku koya, tunda yanzu duk gasa tsakaninku. Eh, hinna ne wane ne duk tunda sun kawo sai ku karɓe sirrin, ku haɗa da naku sai ku sha gabansu. Mala ya ce an kawo amarya da turare da kwalliya da ado, kawai sai ga amarya ta faɗi a gidanta daga shigowa tana ta kumfar baki, baki yana kumfa. Aka zo aka san malami a anguwar a zaure, aka ramu kalla amarya aka kawo, ga abin da ya faru, ya ce a cicciɓo ta. Aka cicciɓo amarya, malam yana zaure, ya ce a ajiye ta, aka gicciya ta a zaure. Sai ce duk 'yan biki da suka taru kamar wannan adadin, sai ce du su zo su ɗuru a cikin gidansa. Aka shiga gidan malam, sai ce to kowa ta fito ta wuce, ba tsallaka ce ai ba, kowa ta zo ta wuce, ta ce masha Allahu tabarakallah. Suna faɗan masha Allah tabarakallah suna wucewa. Malam Abbaji ya ce wallahi kafin rabi su fice sai ga amarya ta tashi tana salati ta zauna. A nan ku gane an nuna wace ce ta yi? An nuna. To da haka wani makaryaci ya zo yana raba ku da imani, gwanda ɗan Boko Haram ya bindige ki da ki je wurin wannan abin wallahi. Dan mun san jininki yana wuyansa, amma wannan imanin ki kika rasa, dukiyar ki kika rasa, kuma kin bata kanki a wurin Allah da manzansa da bayan Allah mutanen ƙwarai. Sannan sauran ma dan kar a ɗora wanda suka wuce, kowa ya faɗi masha Allah tabarakallah ya wuce. Wannan shine dalilin da yasa tarbiyyar da muka tashi da ita a ƙasar nan, iyayenmu, kakanninmu in sun je barkatu, in sun je barkatu zaka ji daga an shigo ana tufarkalla tufarkalla tufarkalla. Ita fa kakarmu, kakannin nan namu ba su iya cewa tabarakallahu ba ne, sai suka tafi da shi da Hausa tufarkalla tufarkalla. Allah kuma ya san me suke nufi kuma ya karɓa. Sabida kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kaga abin da ya burge ka ka ce masha Allahu tabarakallah. Mu kuma yanzu daga ta ga ce tab, ka ga wani mai takushashen hanci kamar na kawun sawa ne, saboda wai abokin wasanta ne, sai ta fara da suka, sukan kuma daga ya soke shi shikenan daga nan an gama. Sadaka jama'a mu zamanto masu tsayuwa akan shari'ar Allah. Masu zuwa ɗaukan ku su yi haƙuri, za mu karanta tambaya. Makarar yau ɗaya kan ana makara a wurin biki ma a dawo a makara, balle a gun wa'azu. Yawwa, wannan tambayar ta doguwa ce, amma maganar shine ana bin ta azumi ba ta da lafiya, kafin ta gama shekara ta zagayo aka ce ta ciyar, ta ciyar, wani azumin ya zagayo, laruri ya zo, ba ta yi azumin ba, ta zo tana rama, azumi ya sake dawowa, ba ta ƙarisa ba, yanzu gashi kuma ta zo tana shayarwa ba ta da wadatacciyar lafiya, shin ciyarwa za ta yi ko jira za ta yi ta rama?
To alhamdulillah, lallai kamar yadda duk da tambayar tata ta yi tsayi ƙwarai da gaske, shi azumi Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana waɗanda za su ciyar, a ma'ana za su sha amma kuma za su rama, ba za su ciyar ba. Allah kuma ya gaya mana waɗanda su kuma za su sha kuma ba za su rama ba kuma ba za su ciyar ba. Allah kuma ya gaya mana dukkan nau'o'i. So idan rashin lafiya allati turja bur'ahu, duk cutar da ake tsammani ake fatan warkewar wannan cutar, idan aka sha magani don ita, aka sha azumi don wannan cutar, to in an samu sauƙi za a rama ta. Duk cutar da an sani mai irin wannan cutar ba a cika warkewa ba, ba a cika warkewa ba, to sai a ciyar, ba za a rama azumi ba. Idan mace kamar ita kuma matsala ce ba ta cuta ba, matsala ce ta ciki ko matsala ce ta shayarwa, wannan ma sai maluma suka tafi guda biyu. Idan matsala ce ta ciki, To shin cikin nan tana jiye wa kanta ne ko kuma tana jiye wa wanda yake cikin cikin? A'a, ita ne take jiye wa kanta. Lalle lalle in ta azumi za ta galabaita, to ta sha ta rama bayan ta aihu. Ko kuma in wannan matsatsin da ake ciki, ai masu ciki ma suna yin azumi wasu, in wannan matsatsin da take ciki ya fita sai ta rama. To yaya kuma idan ta sha azumi ba ta rama ba har sai ga wani azumi ya zo shi ya same ta? To sai a dubi me ya jawo rashin rama wancan azumin. Ganganci ne, sakaci ne, ko uzuri ne, ko laluri ne? Idan ganganci ne, to lallai za ta rama wannan azumin da ake binta. Kuma duk ran da ta rama azumin, musulunci ya ɗora mata wata wahala, wani punishment, shine za ta ciyar da miskini saboda wancan gangancin. In ko ba ganganci ba ne, shikenan sai ta jira ran da ta samu sauƙi. In har abin na sauƙi ne, sai ta rama. In kuma abin an gane wannan ba na sauƙi ba ne, to shikenan sai ta ci gaba da ciyarwa, ba za ta rama azumi ba. Kenan yanzu waye zai baka asalin fatawar? Kai ne tsakaninki da Allah za ki dubi me ya hana ki rama azumin, me ya sanya ki ba za ki iya azumin ba.
To, ki su rubuta. Wannan mai tambaya tana cewa, akramukallah, dangane da irin wurin da ake zuwa yanzu, kamfanin da aka buɗe na lalata imanin mutane a Azare da ake zuwa da sunan masu maganin maita. To shin wanda ya kai mara lafiyarsa kuma ya yadda da abin, me hukuncinsa a musulunci?
Ai irin waɗannan mutanen dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana su. Da haka ko da tunda Annabi ya yi jam'in su, munajjam ne wanda yake aiki da taurari ne, ko wanda yake aiki da aljanu, ko wanda yake aiki da rairayi, ko wanda yake aiki da kaza, dukkan su manufar inda suka dosa ɗaya ce. To da ko me yake aiki, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je gurin irin waɗannan mutane fasaddaqahu, kuma sai ya gaskata shi, lam tuqbala lahu salatu 40 yawman, sai yayi kwana 40 yana sallah Allah baya karɓa. A wani hadisin sai manzo Allah ce mana ta kahinan aw arrafan, annabi ya kira kahin ne ko ya kira arraf, ka kira rammal, ka kira munajjim, duk layin su ɗaya. In ka je gurin wani irin mutane, sai annabi ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Me wannan abun ya kafirce wa abin da aka saukar manzon Allah. Me aka saukar manzon Allah shine alqur'ani. Wanda ya kafirce wa alqur'ani, menene matsayinsa? Allah ya sauwaka. Da haka lalle wanda take mara lafiyar ta, gaskatawarki da abin ai ba shi yasa abin zai zama daidai ba, sai Allah ya yarda. Shi musulunci ba yanzu ka dubi abin da ya shafi jingina, sai aka ce idan ni zan ba da jingina, kai za ka karɓi jingina, da ni da kai sai muka ittifaki mun yadda zan baka jinginar mashin, za ka ban 15,000, kai kuma ka karɓi mashin a wurinka. Ai a shari'a ba za ka yi amfani da shi ba. Sai muka ce a da ni da kai mun yadda ka je kai ta hawa. Sai shari'a kuma ta ce ita kuma ba ta yarda ba. Da haka in Allah da manzansa ba su yarda da abu ba, to baya zamantowa ingantacce. Allah ka sauwaka.
Amin.
Amma duk an karanta su?
Eh, wanda ya samu. To akar mukalla, wadda kuma aka je aka dawo aka kunna mata a waya ta yadda, ita kuma hukuncin ta fa?
Da wacce ta je gurin ta yarda, da wacce aka zo aka ga aka kunna mata a waya ta yarda, da wacce aka bata labari ta yarda, hum fihi sawa, duk daidai suke cikin laifi. Ai kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan riba, sai ya ce da mai rubutawa da mai karɓa da mai shaida, sai ce hum fihi sawa'un. Shi laifi asalin mu lura da shimfiɗar da malam ya kafin na fara darasin nan. An gaya muku a cikin hadisi, inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Zuciyar kawai Allah yake dubawa. Kin yarda abin a cikin zuciya, kin haɗu da su.
Manzon Allah ya ce idan mutum yana da dukiya, sai yana sadaka, yana alkhairi, yana kaza, sai ka ji kai ina ma kana da dukiyar nan ka rinka yin irin yadda yake yi, sai Annabi ya ce Allah zai baka lada irin yadda ya bashi, saboda iya mai zuciyar. Da haka ko a gida kike aka baki labari ko a kunna miki, sai ki yadda, daidai kike da wacce ta je ta a wurin Allah.
To Allah sawaka. To da yawa fa sai sun sake la ilaha illallah. Wallahi alazim. Yawa, Allah kiyaye. Malam, wannan ta ce Allah saka malam da alkhairi. Me matsayin mijin da ba a jin daɗin zamantakewa da shi, kuma baya sauƙe hakki kowane iri na zamantakewa, kuma yana takura matarsa, kuma ko wani abu na ihsani baya iyawa, ya za a yi da lamarinsa?
To, na farko dai shi baya nan, barantana ya ji. Ke kuma in kika je kika gaya mar, ba zai yadda ba. To kin ga ban san me zan ce ba kenan. Yanzu ke din ne kawai za a gaya miki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma imra'atin sabarat ala suqi kulli zawjiha, duk matar da ta yi haƙuri akan mummunar ɗabi'a da halin mijinta, a ataha Allahu min al-ajri, Allah zai ba ta lada mithlu ma a'ata Asiyatu imra'atu Fir'auna, irin ladan da Allah ya ba wa matar Fir'auna lamma sabarat, yayin da ta yi haƙuri ala suqi khulqihi, akan mummunan halin Fir'auna. Kin san dai duk iskancin mai gidanki da rashin jinsa da rashin mutuncinsa, ai bai kai Fir'auna ba. Duk yadda yake, kin san dai bai kai Fir'auna ba. Amma ga wata mata ta yi haƙuri da halin Fir'auna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana da Asiya matar Fir'auna da Maryama mahaifiyar Annabi Isa, sai Annabi ya ce matansa ne aljanna. Ku duba, in banda Allah wa yake wannan a duniya? Ta auri babban ɗan iska, domin Allah ya ce wa Fir'auna innahu kana aliyan minal musrifina. Inda cikin masu barna ne, sai Allah ya ce Fir'auna ya kai kololuwa. A aljanna kuma ba gidan da ya kai nasu. Me ya jawo mata? Imani da haƙuri, imani da haƙuri. Da haka ke yanzu abin da ake kiranki, ki zamanto mai haƙuri. Sannan kuma kar ku manta Ƙur'ani, ai kun san mata, Allah subhanahu wata'ala ce aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa bil kisam ghairu mubin. Hasali ma wasu suna ganin Allah wadaran matar da ba za ta iya canja mijinta ba. Akwai mutanen da suke ganin Allah wadaran matar da ba za ta iya canja mijin ba. Dolan ki ne yanzu ke ce in kin koma gida sai ki saki wa kanki timetable, ki sa abubuwa guda biyar. Na ɗaya, shi wannan uban taurin kan me ya fi so? Sai kika gane babban abin da ya fi so a gama abincin rana da wuri, yara su dawo su samu an haɗa. Sai ki gyara wannan ɓangaren. Watakila babban abin da yake haɗa shi da ke, ba kya ƙare abinci da wuri. Ko kuma ki duba shi daga cikin abin da yake so, yana so da la'asar a wanka. Ko kuma daga cikin abin da yake so, baya son ya zo gida ya ga ƙazanta, ya ga wancan ya ga.